Rabbil alamin. Abubakar Sulai na Lado. To, bayanin da shugaban ƙasanmu na Nijar ya yi, Tchiani, ai dai in ka ɗauki shi President Tchiani a sojinan ma ai babban gala gare shi, general ne. Shi kuma general a bisa kan komi ya ƙasaita, a bisa kan aikin shi na soja, a bisa kan maganganu, a bisa kan wanda babu kwankwanto, babu ƙarya. Kuma wato aka ce ma general, shi dai a soja ma cikakke ne. Kenan ni wajen dan maganganun da ya faɗi bisa kan Turawa, bisa kan menene, ai Nijar a yanzu mutane ne ba su sani ba. Renseignement gare ta cikakku. Polisanmu suna da renseignement sosai irin yadda ya kamata. Kuma mutane kar su mance muna halaƙa da Rasha. Ita Rasha a fannin duniya kuma, in bata zama ba ta farko, za ta iya zama na biyu a bisa kan yanar gizo-gizo, a bisa kan satellite, duk wani abun da ya shahi na shiga da fita na komi za su iya ba da renseignement tunda suna aiki. Akwai halaƙa tsakanin magabatanmu, sojojinmu da Rasha. Kenan mu ma wajen puissance yanzu na duniya, mu ma Niger ba baya ba. Niger ba baya ba ne ba. Da yardar Allah, duk wani munahuncin da ake yi, da ake kitimurmura don a ji ma ƙasar nan, ba ku ga ba komi in aka yi da yardar Allah, bisa kan addu'ar malamanmu duka da magabatan da ƙwarewar da suka yi bisa kan ayyukansu, asiri ana ta tona ma maƙiya asiri. Duk wani zagon ƙasa da ake ma ƙasar nan, da yardar Allah, Allah sai ya bayyana, kuma sai magabatanmu suna ta ɗaukan matakai irin yadda ya kamata. Har yau muna ta samun nasara, alhamdulillah. Shi ma da shugaban ƙasar ta Nijeriya da sai ya huto ya ce a ya ba da bayani ya kare kanshi. Amma da ke ba da ke shugabanmu babu wani zancen ya ƙirƙira wani zancen da ba haka ba, sai ya huto ya ce a ai ba haka ba ne ba, ko ka hujja kamar yadda shugaban ƙasarmu ya ba da hujja. Ai a cikin ƙasar tasu ma ai kana ganewa da yana da sani, yana da sanin terrain, me ake ce ma terrain, fagen daga, tunda sun sha shiga ƙasai a yaƙi 'yan ta'adda da shi, duk ya haɗi wuri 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 wuri, kuma har inda wasu 'yan Nijeriya ma mazauna wuri wuraren nan sun huto sun yi na'am da abin da shugaban ƙasan ya faɗi. Mu addu'a da za mu yi, Allah ya kare mu har Allah ya raba mu da shugabannin wa'innan. Ai shi ne na ɗan janyo hankalin matasanmu mawaƙa duka gaba ɗaya da duk masu wayan ma, tunda waƙa ma muhimmanci gare ta. A kun ga yanzu irin muhimmancin ta, yanzu ƙasa ma ya kamata ta ba mawaƙa muhimmanci saboda suna kai magana nesa. To yanzu matasanmu ma mawaƙa 'yan culture a ba su muhimmanci, ko in ce a ƙara musu muhimmanci yanda su ma za su maida raddi. Amma raddin da za su maida, shawarar da nake ba da, su maida ta bisa kan 'yan siyasa, wasu 'yan siyasa na Nijeriya akwai su suna nan, a ɗaga su, a ɗaga su mu gwada 'yan Nijar muna fatan su yi mulki don halaƙan mu ta komo, wanda wannan mulkin yake nema ya ɓata mu. In aka yi haka, da yardar Allah, sai mun hiji musu ciwo, sai sun hijin zahi. Ka san aka ma abu yanzu in kuka ce kaɗai a Rarara za ku biya, yo Rarara wane ne Rarara? Mene ne Rarara? Ha? Mai gidan nashi shine can. Inda Rara dan karan kanshi yake wannan abun, da a zagin da ake mishi, matasa zagin da suke ni, ba mu zagin Akwai wanda ba su zagin uwaye, tunda uwa uwa ce. Akwai wanda ba su zagin iyaye. Akwai wanda musamman mu yanzu, ni na zagi ƙasar Nijeriya? Ba zan zaga ba, kuma ba zan zagi shugaban ƙasar Nijeriya ba. To amma akwai salon da mu muke bin su wanda da yarda Allah sai ya hi zagi. Kenan matasa su mai da ilimin su su ga ɗaukaka wasu 'yan siyasa na Nijeriya mu in ya so, tun da ai muna da masoya a Nijeriya, kan mu yarda mu ɓata masoyan nan namu. Yau in muna ƙimanta wasu 'yan Nijeriya, za mu yi samun galaba, su za su yi shiga tarayyar mu. In ɗan Nijeriya ya mana, in wani ɗan Nijeriya wanda an ba shi kuɗi ne don ya ci mutuncin mu, su 'yan Nijeriya da yarda Allah kan ya kagare mu, su ma za su ci musu mutunci. Ni haka na gano ta. Alaƙa AES, ni na ɗauke ta da hannu biyu, kuma har abada ban mance su. Kuma shugaba President Tchiani ya yi magana da ni ya biya ni game da dama ina ta falgaba, saboda abin da suka mana. Mu mun gaji in ka mana alheri, mu ma mun gaji mu gwada ma mu ɗiya ne, sai mun limka ma 12n naka. Da lokacin da za a kawo mana farmaki, ake neman a kawo mana farmaki, ake neman a kawo ma ƙasar nan yaƙi, abin da ban mance wannan har abada. Kuma ina fata ga ɗan Nijar, ɗan Nijar, cikakkun ɗan Nijar, kar su mance da wannan. Don Allah, don Annabi. Mutanen nan suka buɗe baki suka ce duk wanda ya kama Nijar hari, ya kawo musu hari, su ma za su shiga cikin yaƙin, a yi yaƙi da su. To aka tambaye shugaban ƙasa Tchiani radda conférence de presse ɗin shi, wallahi ya biya ni, ya ce mu ba butul ba ne ba. Wannan magana da ya faɗi ta biya ni. A nan hankali na ya ƙara kwanci, na tabbata mu ban mu cin amanar Mali, ba za mu ci amanar Burkina ba, da yarda Allah. Kuma muna fata da yarda Allah haɗiyan ɗiyanmu, haɗiyan ɗiyanmu, wannan abin da aka shirya muka yi haɗin kai, Allah Ubangiji ya ba AES arziki, ya wadata AES ta ƙara ɗaukaka da yarda Allah.